In gaya muku, ni shahidi ne akan abin da zan faɗi, kuma Allah ya shaida akan abin da nake faɗi. Wannan magudin har a ƙasar Saudi Arabia yana faruwa. Misali, gwamnatin Saudi Arabia ta ce ta haramta shiga da goro ƙasar, saboda sun ce sun gano cewa goro nicotine ne. Ga karanta chemistry da karatuttuka na Bature, kasan abin da ake nufi goro hasalin madadin ya amfanar a jika, to cutarwa wannan diddiga tashi da wannan ruwa nashi da sauransu suke. Sakamakon haka sai hukumar Saudi Arabia sai ta amfani da wannan abun a matsayinta na hukumar musulunci da ake cewa, sai ta ce to duk abin da yake cutarwa to bai halatta a ci ba. Ina fata an gane. Ni da wani immigration wanda yake ya taba mini magana, immigration ko custom, bayan an yi wata tattaunawa da wata dambarwa haka, sai ja ni gefe guda. Da Hausa ma yake faɗin sunan goro don har sun riga su sani. Ya ce, "Goro haza ish, goro haza, hada halal? Anta ka muta'allim, hada halal?" Ce kai yanzu da kake matsayin malami, wannan goro ɗin nan halal ne? Da gangan na san abin da yake nufi, sai na mai da magana baƙuwa. Na ce, a maqul hadha kalam, wannan magana tana hankali zai iya ɗauka? Kaif hadha kal gahwa indakum. Na ce wannan ai kamar gahwa ce, mece ce abin nan da suke sha irin wannan da suke. Na ce kamar gahwa ce haka, gahwa ma menene da ita? To shikenan sai jani ya ce a gashi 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 gashi, malaman su ma sun yi fatawa akan haramcin cin goro da sauransu, duka yi maganganu. Duk da gama wannan, sai wani matashi daga cikin su ma'aikacin sai keɓe ni gefe guda, sai ce yana so mu yi deal da shi, zan rinka shigo mishi da goro. Idan na taso daga Kano sai in yi mishi waya, muna sauka a jirgi kafin a zo a yi clearing ɗinmu sai in faɗi cewa gashi nan mun sauka. Shikenan zai zo zai fitar da goron ta bayan fage, na je sai mai ciniki sai fitar mini. Sai na ce mishi, me yasa za a yi haka, ba an hana bai cika da Allah ka rabu da su. Ya ce dukkan su ka gan su nan, in an ce a je a zubar, kowanne akwai yadda ake zuwa a tara mai, su ne suke kaiwa Shari'a Mansur ake ba Hausawa suna siye. Saboda haka zaka je ka ga Hausawa a Shari'a Mansur sun kasa abinsu, yana zaune yana siyarwa, sai ga Balarabe ya kawo mishi ya siya. To ku gaya mini, wannan magudin gashi a Saudiya ana yi, an ce abu ne mai cutarwa, an ce a je a zubar, an ƙwace maka. Ko kun fahimta jama'a? Don za ka yi mamakin yadda Larabawan suka jarabci da cin goro yanzu. Za ga sun aje shi muƙa-muƙa, suna gutsura, suna ci, suna shan wannan gahawar, suna jin daɗin shi fiye da yadda kake tunani. To don haka goron da za ka gani nan ka ce ₦20 ko, inda za a juya kuɗin a can sai ka ga ya kai darajar ₦100. Da haka in ka samu wanda za ka haɗa kai da shi kuna harkar goro kawai, to ta ishe ka a Saudiya. Da an kai airport nan shikenan sai su haɗa irin dabarwarin da za su haɗa, sai a karɓa, sai a fitar maka da shi, shikenan sai a je. Haka abin da nake so in ce, al'umma ba za ta gyaru ba sai ya zama hukuncin da hukuma take wa talakawa shine take wa masu ƙarfi. A ƙasan nan jama'a, na san da yawa waɗanda suke zuwa suke siyo kayan da suke siyowa waɗanda ba su kai sun kawo ba a karɓe.